Da yake ƙara tsawon rai, na ɗaya bin iyaye, na biyu barin cutar bayin Allah, na uku wato girmama manya, ko shehunne ko kuma tsofaffi ake dan a kalmar shehu ce. Kalmar a shekh tana iya zama, kana iya zama tsoho, kana iya zama shehu. To dan wannan sai ka girmama masu gaba ɗayan kenan, tun da kalmar da aka kenan. Sannan sada zumunci. Na biyar, wato kada ka kari bishiya ɗanya in dai ba akwai dalili ba. Wannan wani ƙarin ƙarfin gwiwa ne ga waɗanda suke yaƙi da hamada da zaizayewar da matsowar hamada. Kullum ana ta faɗa a daina saran itace ba kai ba kaza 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 kaza. Ashe da mutane ma sun san wannan ma suka san ashe wannan talauci zai jawo maka. Kila ma wannan sassare bishiyoyin, hamada ta matso, gona da kake nomawa rere ya rufe, kaga talaucin ya zo kenan. Yin alwala wato cikakkiya, ka wanke uku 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 uku, wato ka yi ta alwala cikakkiya ko biyu biyu, an ba ka yi faca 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 kawai ka wanke daidai kawai dan ka ji an ce in an yi ɗayan ma shikenan. To sannan kuma sallah sari da kankan da kai, kuma in ka samu aiki iko za ka yi aikin hajji, to ka yi kirani, shi ma yana ƙara tsawon rai. Ka haɗa hajji da umra. Wato akwai duk wanda zai aikin hajji akwai niyya iri uku ce: ko kai hajji shi kaɗai, ko kai umra daga baya ka zo kai hajji duk a wannan shekarar, ko kuma ka haɗa da hajjin da umrar gaba ɗaya, irin yadda duk aikin da ka yi guda ɗaya shine aikin hajji, shine aikin umra. To wannan shi ake cewa kirani, kuma shi ake cewa yana ƙarin tsawon rai. Shi ne na takwas. Na tara kuma a karanta wannan addu'a wato safa da yamma sau uku: subhanallahi min al-mizani wa muntahal ilmi wa malagal rida wa zinatul arshi. Akwai wani lafazin subhanallahi min al-mizani wa malagal wa muntahal wa zinatul arshi. Abubuwan nan guda huɗu, karanta wannan safa da yamma yana ƙara tsawon rai. Wasu malamai kuma sun ƙara ce duka dai hadisi ne kai, walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar mil al-mizani wa muntahal ilmi wa malagal rida wa zinatul arshi. Sai ka haɗa dukkan ruwayoyin gaba ɗaya. Na goma kuma karanta laqad ja'akum, wannan mun sha bayani jiya ma mun ko karatun da ya gabata, safa da yamma. In karanta da safe ba za ka mutu ba har yamma, in karanta da yamma ba za ka mutu ba har safe, ko ta kowane irin hali kuwa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq. Duk abu da kuke ji ana faɗa nan gaskiya ne. In kai kayi bai ba, kai ne a wajenka ne, amma ba a abun ba ne, ba kuma a wanda ya faɗa ba ne. Duk wanda ya kasance ya ɗauki ayar Allah ko ya ɗauki wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ga bai yi ba, kar ma ya ce wanda ya bashi, ya koma ya tuhumci kansa. In kuma wani ne ya yi masa, ya bincika yadda aka yi masa. In kuma ba zai iya bincika ba, ya sake wani malami. Shi sa ga duk wanda muka bai abu ya zo ya ce ai bai ba, muke to wannan dai magana bai bai, wannan dai ƙarya ce. Don wannan sai ka koma ku sake ba ku ba ne daidai. To sai kuma karanta inna anzalnahu safa da yamma, ita ma tana ƙara tsawon rai. In kuma mafarki kai ka karanta inna anzalna, to an ƙara maka shekara 60. Inda za ka yi mafarki, kai sa'a kai mafarkin kana karanta inna anzalnahu, insha Allah. Sannan sai kiyaye lafiya. Wato misali abin da ya shafi kiwon lafiya, Shine yasa dama mai ta'alimi yake faɗa da tun farko, ilimi dai iri biyu ne. Tunda wannan littafi zai koya maka yadda zaka nemi ilimi da kuma ilimin da ya fi. To ilimai guda biyu su ne suka fi: ilimin fiqihu saboda addini da kuma ilimin ɗibbu. Ilimin ɗibbu, wani su ce ɗibbu, a ce tsibbu. To ai tsibbu suna kamar idan ce ai dan tsibbu ne, to so sai a kamar sai a kallon mutum haka, alhalin kuma ɗibbu ne aka mai da shi tsibbu ɗin. Ɗibbun nan akwai a ɗibbun nabawi. Kenan idan mutum yana nema ya ɓata wannan kalma, ce zai ko zai zagi duk ɗan ɗibbu, to fa zai je ya zago abin da ya fi ƙarfinsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duk masu tsibbu.
Allahu akbar.
Don ku saboda akwai addibbun nabawi, tsibbin Annabi, wanda a Ibn Qayyim Jauziya ya fitar da shi, kuma yana nan a cikin littafinsa juz'insa na 4, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibadi. Kuma har yanzu ɗibbin nabawi na al-Imam Zahabi, akwai ɗibbin nabawi da yawan gaske malamai sun fitar da shi. Saboda ka ga ba ana nufin ɗibbu ai kamar laya ne, laya ai laya shi ma aya ce. In mutum ce zai zagi laya, to zai zagi aya kenan.
Na'am. Allahu akbar.
Mina layati ai wato kamar a kira'a ce ta Warshi ko shine laya ko, amma idan kira'a ce irin sahabu za sai a ce aya ko.
Allah ya saka maka da alkhairi.
To ai shi duk wannan saboda a canzawa aka yi saboda yawan amfani da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kaga kiyayewa, neman abin da zai inganta lafiyarka ɗaya ne daga cikin abubuwan da za su ƙara ma tsawon rai. Kiwon lafiya, yin tsafta da sauran irin waɗannan abubuwa, da yadda za ka tsara cin abincinka, da yadda za ka tsara shan ruwanka, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka raba cikinka gida uku, ɗaya saboda abinci, ɗaya saboda ruwa, ɗaya saboda numfashi. In ka tsaya akan haka, to kai da kai wata rashin lafiya, to fa shikenan, sai dai kuma idan ajali ne ya zo, amma har abada ba za ka yi.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah yake cewa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma kada ku yi barna.
Allahu akbar. Masha Allah.
Nan duk an tattare maka lafiya a nan, an tattare maka tsimi da tanadi a nan.
Na'am.
Allah ya ma jagora don sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka waɗannan su ne abubuwa waɗanda suke wato ƙara tsawon rai. Kuma akwai addu'o'i da yawa kamar irin yadda muka faɗa yanzu, suna da yawan gaske, iri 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 iri. Akwai waɗanda ya kasance a irin wannan ya faru, wani ya mutu a tashe shi, waɗansu kuma suna nan har yanzu da ransu.
Na'am.
To akwai waɗansu suna nan kuma a gana'in, waɗanda Allah yake rowarsu.
Allahu akbar.
Su waɗannan Allah yana rowarsu, wato baya so su mutu, baya so su gamu da bala'i, baya so su gamu da masifa. Walillahi lana'in, Allah yana da lana'in, waɗanda yake rowarsu, ya ishu na fi afiya wa ya hawaye na fi afiya wa ya mutu na ala firashi
Allahu akbar.
wa alaihim tabi'u shuhada wa yudaba'u alaihim tabi'u shuhada.
Allahu Na'am.
Kuma sannan duk da haka kuma a ba su lada irin na kuma shahidai kuma har yanzu.
Allahu akbar.
To Allah shine yake yin yadda ya ga dama.
Haka yake.
Yawa.
Haka yake.